Shekarun ki nawa?
Ban san shekaruna ba.
Ga huskar kenan na gani duk ta bubbuge. Me ya faru?
Daga na taɓa mata waya ta aike ni, na latsa shi ne daga ta bugan ta ƙara buguna ta kulle ɗaki.
Me ta sa ta bubbuge ki?
Ba abun da ya sa.
Hannu ne ta sa ta bubbuge ki?
Wayar wuta.
Wayar wuta ce. Da ina da ina ta ji maki?
Ta buge ni nan, ta bugan gaba ya, ta bugan nan kuma ta bugan nan da nan.
Dama ya kuke da ita?
Abun da muke da
Ita in nake koko ne in nake ce?
A'a, riƙo ta kai.
Ita ina 'ya'yanta suke?
Ban san 'ya'yanta.
A ina babanki yake?
Yana can garin.
Ba nan gare ne ba. In nake fa?
Can garin take.
A ita matar babanku ce?
A'a, ƙaunar shi ce.
Yanzu ya kika ji? Dama ta saba bugunki?
Kullum.
Kullum? Me kika maki ta tana bugunki?
In ta aike ni cewa take ina tsayawa.
Sai ta ta bugunki. Ta taɓa maki bugun da kinka ji zafi kamar wannan?
A'a.
Yanzu da ta buge ki ta faɗi miki wata magana?
Ba ta ƙara yi.
Eh, ba ta ce maki yake faɗi ma wani ko kike ta?
Ba ta ce in gayi ma wani ba.
Babanki ya san bugun da ta maki? A ki fara da gabatar mana cikakken sunanki.
A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Hajiya Aisha Idris Maikwai. Operation Case Human Rights Defender.
Gashi kun kawo wannan yarinya a wannan ofis na Human Rights. Me jawo hankalin ku haka kawo ta nan?
To wannan yarinya da kuka gani dai muna zaune, police ne aka kawo ma ita daga Daraja Kasit. Wasu waɗanda mama take haya, wadda take uwar riƙonta taka haya gidansu. To su ne suka ga wahalar wadda ta kai mata da azabtar da ta kai mata na ko da yaushe, suka ga abun ya cutura, shi ne sa suka yi tattaki zuwa Central Police domin su ceto rayuwar wagga yarinya, suka gaya musu.
Me sun ka gayi muku suka mata?
To Central Police sun yi ƙoƙarin cewa a zo a kira ni, kuma ba a same ni ba a waya, sai aka zo wurin shugabana wanda shike sun zo har an yi ma yarinya ainihin hoto, sun ce lallai yarinya dai tana shan azaba gare ta, jiya ta aike ta ta an so mata cajin waya, tsayawa irin wasan yara ta ɗan latsa shine ko da ta dawo sai ta same ta, na farko ta sa kyalle ta ɗaure mata fuska kamar yadda suka gabatar ma Central Police. Sannan ta zo ta kama ta tana ta kashe, yanzu haka hannunta ma wurin kafaɗarta sai an yi cikin ɗin shi domin a gano lahiyar shi. Dan nan ta rufe ɗaki akan su 'yan gidan suna cewa da Allah ta yi haƙuri, sai ta rufe ɗaki da ita tana ta bugunta.
A binciken ku me kun ka gano tsakanin ita wannan yarinya da waccan ta mutum na aika aika?
To alhamdulillah mun tambayi ainihin kamar ko in ce su Central Police sun tambayi ita uwar riƙon na cewa na ita wadda ta kawo ita wadda suke haya gidan ya take iya uwarta ce koko, an nuna cewa lallai ba ta da alaka da wagga yarinyar. Mijin nata shine ya san mahaifin wanga wanda shike su wa'yan dai yan kwatarkwashi ne, ita kuma mariƙiya anan take Daraja Kasu kuma ba ta da ɗa ko guda.
Ba taɓa haihuwa.
Bata gaskiya ba ta da ɗa, ba su taɓa ganin ta tana da wani ɗa ba, ba ta taɓa haihuwa ba. Sai ya kawo mata ita akan matsayin riƙo kuma ba su da alaƙa ta jini. To akan haka nan ne ta azabtar wa sahe daban ta rana daban. Yanzu haka ko da na zo da ita ba ta yi kari ba. Yanzu ma ga kuɗi nan na ba Abubakar na ce ya je ya so mata abinci.
Ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Dan Sula Mustajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan yarinya karama wadda bata wuce shekara kila 4 zuwa 5 ba, ta zo a wannan ofis naka jina jina akan wani abu da ko in ce azabtarwa da yan riƙon ko in ce uwar riƙon take mata. Ya kun haga al'amarin kuma za ku shigo ciki domin ganin cewa an yi abin da ya dace?
To na farko aikin ofis ɗinmu da yana cikin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wattaqu minkum wal ummatan yad'una ila alkhairi wa yanhauna 'anil munkar.
Inda aka ce daga cikinku a samu wata al'umma wadda take horo da abun ayyukan alheri, take kuma hani da abun miyagun abubuwa, abun kyama. So wannan ofis muna kula da kowane ɓangare ire-iren ga matsaloli da sun ka shahi al'ummar jihar Zamfara. Yan ce human right, ana magana yancin dan adam na jihar Zamfara, iza namiji, iza mace, iza ƙaramin yaro, iza ba, iza talaka, iza mai kuɗi. Wanda yake aiki wannan ofis ne, muna gaba ga da gaba da al'amuran jama'a kusan koyaushe majibinta. So insha Allah za mu bi mu ga abin da ya faru, mu taimaki wannan yarinya, ko dai mai da ta ga mahaifanta, ko kuma mu ja kunnan mariƙe ta canza, ko mu anshi yarinyar mu canza mata wani wuri da kanmu, ko mu riƙe ta hannunmu insha Allah. Kuma dukkan masu neman mu suna tuntuɓa a namba waya 08132494755 ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza a gaban Jari Bola. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.